Inna lillahi wa inna raji'un, inna lillahi wa inna raji'un. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkan ku da wannan lokacin, al'umman maza da mata. Saboda Allah ku duba azaban da aka yi ma wannan dabba. Wannan dabban bai san me yake faruwa ba. Wannan dabban bai da bakin magana. Amma gaskiya wanda ya ma wannan dabban abun ya yi matukan zalunta wannan dabban. Sabida ganin cewa wato mai gidansa, ko kuwa an ce mai ita, ya ma barna ya gudu. Bai kamata a ce kai kuma ɗan adam mai hankali ka ɗauki wato adda ka sassare shi ba. Gaskiya ba kyauta ba. Ubangiji Allah ya sa mu gane, mu gane cewa wato akwai bambancin dabba da kuma ɗan adam. Dabban nan ya shiga ya ma barna, sannan kuma mai gidansa yana control ɗinsa, yana bin sa baya. Shi ya kamata a ce an kama masa wannan hukuncin. Saboda haka Allah ya sa mu.